Kasuwa sun ce farashin siminti ka iya haura naira 9,000. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ƙungiyar masu kamfanonin sarrafa siminti a Najeriya ta yi gargaɗi game da yiwuwar ƙaruwar farashin buhun siminti daga naira 5,000 zuwa naira 9,000. Ƙungiyar na buƙatar gwamnati ta yi duba na tsanaki kafin aiwatar da shirin fara ginin titi da siminti. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar mai ɗauke da sa hannun shugabanta Prince David Iweta, ta ce bisa dukkan alamu farashin siminti zai iya haura 5,000 a lokaci guda saboda tsadar kayayyakin sarrafa simintin. Sanarwar ta kuma yaba wa yunƙurin gwamnati na ɓullo da sabon tsarin gina titi da siminti maimakon kwalta. Sai dai shugaban ya ce wannan ma zai iya zama wani babban dalili na tsadar simintin. Sannan ya ƙara da cewa kafin gwamnati ta fara wannan tsarin, ya kamata a duba yadda za a tallafa wa kamfanonin sarrafa siminti yadda za su riƙa samar da adadin da zai wadaci ƙasar baki ɗaya. Amma idan ba haka ba, aikin titi da siminti da ake shirin farawa zai ta'azzara ƙarancin sa. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati ta samar da kwamiti na musamman da zai yi duba na tsanaki game da halin da kamfanonin samar da siminti suke ciki da kuma samar da hanyoyi da za a wadatar da shi ga jama'a kafin fara aiwatar da sabon tsarin gina tituna da simintin.